Palazzo dai, abinda palazzo yake nufi a fahimta na kenan, ko kuma.
Gaskiya ma'anan palazzo da Hausa wani al'amari ne wanda dai mu wannan al'amarin palazon dai a baki muna ganin mata suna sa palazzo, ana ce wando palazzo. Sai gashi kuma a garin Bauchi Allah ya kawo mu wani yaro da aka samu mai basira wanda ya kawo program da za a fara a garin Bauchi, Palazzo Carnival.
Ni dai ina ji ana cewa palazzo, gaskiya ban san ma'anarsa ba.
Palazzo Carnival shi wani abu ne, palazzo wando wanda mata da maza ake sawa.
Eto, palazzo dai da Hausa shine dan iya cewa sunan wani wando ne wanda tun a zamanin da za mu ga inda za ku ɗauko tarihin zamanin da, irin iyayenmu na da wanda suka yi gaye, za ku ga suna sa wani manyan-manyan wanduna.
Palazzo Carnival wani wando ne wanda ake yayin sa, wanda manyan-manyan mawaka suna amfani da wannan. Za ga wandon yanzu kai yanda kake nan duk ka tace kan nan, so kafa ɗaya ma sai ku shiga ko biyu, shine palazzo. So wannan wandon shine muke murnan ranar sa ta yau.
Palazzo Carnival wando ne da aka samo asali daga wajen Fulani. Muna ganin su muna ce mu sun sa palazzo. Yau shine Allah ya waye ranar da muka haɗa muka ji sha'awar mu kawo shi Bauchi. Duk ba taɓa ya Bauchi ba. Wannan karan shine karo na farko da muka kawo Palazzo Carnival Bauchi. Ga mu a cikin palazzo.
To, a dai yadda na sani dai, palazzo dai wani wando ne da artist suke sawa su zo kan stage su yi performing saboda su nishaɗantar da mutane.
Palazzo dai wani wando ne da ake sawa, yana da babban kafa, kuma za ka ji you be comfortable idan ka saka shi, kuma they are very loose, kuma ana sawa ne for carnival, for party haka.